Wallahi tallahi Nijar in ta tsaye ba tarayyar Turai ba ko tarayyar Iblisai ba ta mata komi. Waɗannan shaidanu ko da kuka san su, su jayo ruwa ku a fara da su. Kaga wannan Nijar ɗin na sha gaya muku, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk tsiyan mai tsiya, duk ƙetan mai ƙeta, buɗe miki kana bani wani abu. Na sha nuna muku wannan a wurare da dama. A wurare da dama na sha nuna muku. Kun ga wannan shine tutar Nijar? Ita ce wannan ko ba ita bace? Ita ce? To wannan tutai sai ta kaɗa a ƙarƙashin ‘yanci da ƙin mai ƙi da san mai so. Ko bakka san mu sai mun rayu, dan ba kai ba kai mu. Ko kana son mu sai mun rayu, kuma da dukiyarmu a hannunmu a matsayin ‘ya'ya ba bayi ba. Da haka ban mu neman alhurmar wani ya mama arzikin mu rayu. Ban mu neman alhurmar wani ya rufa mu asiri dan mu rayu. A'a, za mu zauna lafiya da sanka da kinka. Dan duniya ta waye? Wa inna lana lal akhirata wal ula. Allah ce mu ne muke da al akhira, gidan lahira namu ne, wal ula na duniyan ma namu ne. Da haka in Allah ya ce za ka shekara 100, duk duniya in suka zama mukiyanka sai ka shekara 100. Wa'alam ka sani, anna ummata lawitami'u, inda da al'umma za su haɗu, ko annal insa wal jinna, mutane da aljannu za su haɗu ala an yanfa'uka, suna so sai sun amfane ka bi shay'in da wani abu ƙarami ko babba. Duk duniya mutane da aljannu su haɗu suna son su maka wani amfani, la yanfa'uka bi shay'in, ba sa iya amfaninka da komi, illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka, sai da abin da daman Allah ya riga ya rubuta. Haka mutane da aljannu, annal insa wal jinna min awwalihim ila akhirihim, na farkonsu da na yanzunsu, mutane da aljannu, inda za su haɗu ala an yadurruka bi shay'in, suna so su cutar da kai da wani abu, lam yadurruka, ba sa iya cutar da kai bi shay'in da komi, illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka, sai da abin da Allah daman ya rubuta zai same ka. An yi rubutun tun kafin aka zo duniya, aka faɗa abin da zai same ka da wanda za ka samu, da daɗin da za ka ji, da wuyar da za ka ji, da walwalarka da kukanka, da an faɗa. Ba zai ƙaru ba, ba zai raƙu ba. Da haka barazanan mai barazana ba za ta sa mutane su sare ba. Abin da kawai muke so al'umma ta zama mai juriya, ta zama mai imani, ta zama mai bin Allah, ta riƙe Allah, ta rinka addu'o'i, mu miƙa ma Allah lamarinmu. Addu'in an ce da wane da wane sun taru, mu yi irin yadda sahabban manzon Allah, wannan wanda aka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, mutane suna can sun taru dan su halaka ku, wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, fanqalabu bi ni'matin minallahi wa Ridwan wa tab minane fanqalabu bi ni'matin wa ridwanin wa fadalin lam yansahu su'un wata ba urduwan Allah. Haka suka dawo, ba abin da za a yi. Duk wannan abin da kake gani aski ne ya zo gaban goshi, ka san ya zahi ko kalangu in zai fashe me yake fara yi? Tsananin zaƙi. Yau muna lekon biyan, muna leses na wane wata? Eh, watan Maris na uku na wata shekara 2006 da 26 ko 2026, watan uku na shekara ta 2026, ranar 2 ga watan Abril, watan huɗu. Yau kwana nawa kenan? Wannan watan mai kwana nawa ne? Mai kwana 31 ne? To sauran kwana 17 mandar wanda aka ma juyin mulki za ta ƙare. In ta ƙare, babu sauran a ce muna da wani shugaban ƙasa a wannan. Ko su ta wannan ce suke ma barazana, ya za a cikin wannan abin da suka gaza a shekara 3 suke so a shekara 17 su yi shi. Eh? Kaga wanda ya zan borin hauka ko? Dan haka nan kowane lokaci aka yi alƙawarin su ahadan nabadahu fariqun minhum bal aktharuhum la yu'minun. Menene cikon aya?
Ku tuna mana, bal akatharuhum la yu'minun, sai da mafi yawan su ba su da imani, la yu'minu, ba sa yin imani. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da manzo ya zo musu, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, min indillahi, daga wurin Allah, musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gaskantar da abin da yake tare da su na ilimin Attaura da Injila. Ariduhu, suka bijire mishi, suka bijire ma Attaurar da take hannunsu, shi ma suka bijire ma Alqur'an. Wa khasamuhu, suka yi husuma da shi, an gane ko? Suka yi wa khasamuhu biha, suka yi husuma da abin da ke tare da su, suka yi watsi da Attaura, suka yi watsi da Alqur'ani. Fa nabadu Taurata wa akhadhu bi kitabi, sai suka yi riko da wani littafi na masahirta, na bokaye, wanda shine a darasin gaba za mu ji kenan. Walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi. Sai Ahlul kitabi, wasu daga cikinsu, mafi yawansu, sai suka yi watsi da littafin Allah, da Alƙur'anin, da Attaurar, da Injila da suka zubar. Ka gane ko? Wara'a zuhurihim, bayan bayansu. Da suka yi wannan, ka annahum la ya'lamuna, sai suka koma kai ka ce ba su san komai ba. Wattaba'u shahawati, sai suka riƙa bin sha'awoyin duniya, allati kanat tatlu shayadina, sha'awoyin duniyar da shaidanu suka raka karantawa na sihirce-sihirce da tsahe-tsahe. Yanzu an bar mulki da an bar jagoranci da ilimin da annaba suka zo da shi. Takama da su malamai ne na Yahudu, na Taura, malamai ne na Injila, sai ya kare, sai suka koma malaman constitution, malaman tsahe-tsahe, malaman ba da haƙƙin wannan kwartanci, ba da haƙƙin luwaɗi, ba da haƙƙin kaza da kaza, ilimin kaza, ilimin kaza. Yanzu an bar ilimin Allah, an koma ilimin ƙarya. Masanin shari'a ta zamanin Annabi Musa ya koma ya zamanto ya yi watsi da Attaura, ya koma ya bi constitution na duniya, yana kare haƙoƙin duniya. To ciki a cikin abin da suka ci gaba da bi bayan sun bar Allah, sun bar Qur'ani, sun bar Attaura, sai suka koma suna bin sihiri. Sai zamanto Yahudawa matsafa ne, wanda za mu ji cewa su matsafa ne. Daman tsahi da sihiri ba abu ba ne wanda Allah yake hushi da mai yin su, to aikin su kenan. To da Allah matsafa ne, yan luwaɗi ne, mazinata ne, masu kisan mutane ne, masu ƙwace dukiyar jama'a ne, ‘yan hashi da makami ne, masu bautar gunki ne, masu ƙin annabawa ne, masu ƙin mala'ikun Allah ne, masu ƙin Ƙur'ani ne, masu ƙin Injila ne, masu ƙin wannan Zabura ne, masu ƙin Ƙur'ani ne, to kuma masoya tsahi ne. Kai mai wannan siffa, to wace siffa ce ta lalata bai haɗa ba? Wace siffa ta alheri ka gan shi tare da ita? Wannan ne abin bi? Wannan zai zamanto ƙuduwa? Wannan ne abin koyi? Wannan ne abin birgewa? Mai irin wannan ɗabi'a ce zai birge ka? In ba dan lalacewar mutanenmu ba, kana da addini, bai hude zai birge ka? Allah shi gafarta mana. Wallahi jama'a, idan ana yin bayani akan ɗabi'un Yahuda, kai ka ce ayoyin nan bari ne suka sauka, kai ka ce ayoyin ne.